Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma badu, hudubar mu ta yau za ta kawo mana wata magana mai muhimmanci da Ibn al-Qayyim ya tattauna ta a cikin littafin shi Bada'i'ul Fawaid. Su ne waɗansu hanyoyi guda bakwai da shaiɗan ke bi don ganin ya halaka ɗan adam. Yana da hanyoyi sun fi dubu. Duk sharrin da aka gani a duniya, shaiɗan ne commander in chief ɗin shi. Shi yake jagorantar shi, shi yake ba da kuɗin in kuɗi ake buƙata, shi yake amfani da tsawon rayuwa da aka bashi. To amma dai sharrori na shaiɗan ko miyagun hanyoyi da yake bi don ɓatarwar sun takaitu ne a guda shida. Idan ya kai ya komo, ɗan adam ya fi ƙarfin shi a shida, to komai wayanka ba za ka tsallake na bakwai ba. To amma kuma in kai sa'a ka zama na kai rabanka a shaiɗan sai a wannan mataki na bakwai, to kai sai a ce maka madalla, rayuwarka ta yi kyau. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya girmama baiwa da daraja da gafara gare mu mu bayi, ta yadda yake tunkuɗe mana kaidin shaiɗan da irin baƙar ƙiyayyar shi zuwa gare mu, kuma wanda kullum yake mayar mana da burace-buracen shaiɗan a kanmu da shi da 'yan kanzagin shi, kuma zaton da shaiɗan yake yi yakan dawo mashi da asara da taɓewa. Ina shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan shi ne ko manzon shi ne, wanda shi ne shugaban halitta gaba ɗaya. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da iyalan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku tuna faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce lallai shaiɗan fa maƙiyinku ne, don haka kuma ku riƙe shi maƙiyi. Yana aiki ba dare ba rana don ganin ya mayar da mu abokan zaman shi a wuta. To Allah ya ce mu ankare da wannan halin nashi, mu ma mu riƙe shi maƙiyi don ganin mun yi ɗa'a ga Allah, ya zauna a wuta mu zauna a aljanna. Lallai shaiɗan yana kiran 'yan tawagar shi domin su kasance 'yan wuta. Haka zai ta jan mutane da yaudara da duk abin da ya kamata. Lokacin da aka umarce shi ya yi sujada ga Annabi Adam ya ƙi, kamar yadda Allah ya mana bayani a Suratul Isra, ya ce, ya za in yi sujada ga wanda ka halitta da taɓo? Ai na fi shi daraja. Shine yake ce ma Allah Maɗaukakin Sarki babu kunya babu tsoro, saboda ya riga ya tabbatar ya halaka. Yake ce ma Allah, Allah, kaga wannan halittar da ka fifita ta a kaina, Annabi Adam kenan. To idan har ka raya ni zuwa ranar alkiyama, duk 'ya'yan da zai haifa sai na halakar da su, kuma yadda ka tsine man zan zauna a wuta, sai dai mu zauna a wuta tare da su. Sai Allah ya ce to je ka, wannan ka je an maka, za a bakka har zuwa busa ƙaho ta farko. Kuma wallahi duk ɗan Annabi Adam da ya bi ka, to da kai da 'ya'yan Annabi Adam da suka bi ka, jahannama ce makomarku. Da ya je ƙarshe yake cewa ka sani bayina nagari masu mani ɗa'a masu cikakken imani, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina na gaskiya ba za ka iya komai da su ba. Wa kafa bi rabbika wakila. Saboda haka inda mutum ya zama bawan Allah nagari, to shaidan bai da rabo a tattare da shi. To ya kamata mu riƙa tuna irin waɗannan alƙawura da shaidan yayi. Bai taɓa huta ba da ya sakan ɗaya, dan baya ciwo, bai da weekend, kuɗin shi ba sa ƙarewa, gwamnatin shi ba a sake zaɓe, bai da 'yan adawa, shine ɗan adawa. Kullum aiki yake ya ga cewa ya halaka mu, wasu da bakunansu, wasu da dukiyarsu, wasu da karatunsu, wasu da mukaminsu, wani ma da numfashin shi shine kawai zaman shi bala'i, wani da zaman shi namiji, wata saboda ta zama mace, wani saboda bai da ko sisi sai zama halakakke, wani kuma saboda dukiya da yake ga Allah maɗaukin sarki ya bashi. Haka nan yake aiki ba dare ba rana. Shaidan ya yi rantsuwa da buwayar Allah da girman shi sai ya halaka 'ya'yan Adamu, kuma sai ya kai su ya baro don su zama abokan zaman shi a wuta. Ya ku bayin Allah, ku sani hanyoyi da shaidan kan bi don halakar da mutane ba za su iya ƙididdiguwa ba, don duk wani sharri da ka gani a duniya, to shaidan ne shugaba, kuma shaidan ne kwamanda, kuma jagora. Sai dai malamai sun ƙididdige hanyoyi guda shida da shaidan ke bi don ganin ya halakar da ɗan adam. Idan mutum ya zama mai ƙarfin imani, mai babban rabo, wanda yake da dace, to zai tsallake duka shidan nan. To daga nan sai shaidan manzanni ma sai da ya saka su a haka. Ya ku bayin Allah, al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Bada'i'ul Fawaid ya lissafo waɗannan hanyoyi da shaidan ke bi don ganin ya halakar da ɗan adam. Hanya ta farko, wacce ita tafi ma shaidan zaki, shine ya ga ya saka mutum a cikin shirka.
Da mutum ya fara shirka ko kafirci, yau a ce ga mutum yana zuwa gun boka ko yana tsaface-tsaface, ko kalaman shi babu tauhidi a ciki, kalamai ne na halaka, na shirka, to shaidan zai koma gefe. Daga nan zaka ga ba abin da ya dame shi da sauran ya takura mashi. In ka kalla waɗanda shaidanu ke shiga jikinsu su wahalar da su, ka iya cewa kashi 99 musulmi ne, baya shiga arna, saboda sun riga sun taka matakin da to ya zo ya kwantale su, su ji zafin kwantalar shaidan masu musulunta, ai gare ya bar su haka. Za ga kafiri malam kun tasa neman abu, kana sallah, kana salati, kayi hajji, kayi umara, ya samu ka rasa. Kai shaidan zai ta kawo maka cikas, zai iya huda tayar ka dan kai lattin yan tayu din kar ka samu, zai iya zuwa ya ruɗa kwakwalwarka ka manta abin da za a tambaye ka dan kar ka samu, dan kai har yanzu kai ne bai da rabon komai a jikinka. Amma su kafiri da mushrikai a wannan ya tuni su sun zama 'yan gida, da haka in ma ana taimakon su zai iya taimakon su su samu abin da za su samu don su sami natsuwa a cikin shirka. To idan shaidan ya buga ya buga ya kasa saka ka a cikin shirka, sai ya ɗauko ka, sai ya kawo ka mataki na biyu domin gwadawa, ko ya kawo maka tallar mataki na biyu. Mataki na biyu shine bid'a. Al-Imamu Shatibi a cikin littafin shi al-I'tisam yake cewa bid'a ita ce wata hanya da aka kirkire ta a cikin addinin musulunci. In ka kalle ta, ta yi kama da aikin addini amma ba addini ba ne, kuma masu yin ta suna so ne su bayyana a zahiri wai su bauta suke yi, har ma sun fi waɗanda suke yin na Allah da manzon shi ƙwarewa ko kuma yin haka, yin ibadar don Allah. Duk wanda ya kusanci Allah da wani aiki da Allah da manzon shi ba su shar'anta ba, wannan aikin an mayar mashi. Magabata na gari suna cewa shedan ya fi farin ciki da a yi bid'a fiye da a yi saɓo. In ya ga ɗan bid'a ya fi burge shi akan ya ga mazinaci ko mai luwaɗi ko mai cin mutane, in dai ba ya halasta ya kafirta ba. Saboda saɓo, duk wani aiki na saɓo ana iya tuba, amma bid'a ba kasafai ake tuba daga gare ta ba, saboda shi gani yake yi yayi awwalu ma yajibu ne ma lada Allah zai bashi. Duk wanda ya lura da halin ƙungiyoyin bid'a zai iya fahimtar haka ƙarara. Ya ce ka kalli 'yan Shi'a a daren Ashura, sun sa baƙaƙen kaya, sun cika titi, sun taso daga nesa suna tafiya. Abin zai baka mamaki, ka ga mutum ya taso daga Maiduguri zai zo Zaria wajen malam saboda laccar minti 30, za ka yi mamaki. Amma uwar shi ta muta Adamawa, ya kasa takowa ya zo a mota ma, saboda hanya ba kyau, motar shi ba batar, motar shi ba taya, ba lafiya, amma ya taso ya zo Zaria. In ba wahala ba, ga aikin da zai samu lada bai yi ba sai aikin wahala. To in ka kalle yan Shi'a za ka sha mamaki, wanda bid'a ta mashi ƙarfi sai dai Allah ya kiyaye. Haka in ka kalle masu ɗariƙun sufaye, ji yadda suke kashe farare da jajaye wajen bukukuwan maulidi, za ka ga abin zai baka mamaki. Yi ake kuma don a sami lada, saboda abu ne babu control, kowa zai iya yadda ya ga dama ne. Saboda kan wani ya ga dama ma sai ana gobe Ramadan sai ya tashi, saboda haka duka ramuwa ce kuma duka soyayya ce. In wani ya ga dama a kwana tilawa, wani in ya ga dama a kwana waƙa, wani in ya ga dama dan ƙwairo ya ci gaba da cashewa, ai shi ma yabo ne, amma ku ne ba kwa ganewa. To sannan ya ce ka iya kallon ƙungiyoyi na khawarijawa. Khawarijawa su ne ƙungiyoyi waɗanda ga su sun iya karatun Alƙur'ani. Annabi ya ce in ka ji karatunsu sai ka raina naka, amma mutane ne waɗanda suke fita daga addini yadda ka san kibiya ko bulan na fita daga bindiga. Kenan ba su ba rabauta a lahira. Daga cikin siffofinsu wanda suka fi bayyana, wanda abun bakin ciki a yanzu a halin sunnan mu sun auka, shine fito na fito da masu mulki ta hanyar zagin su da tsine masu da zanga-zanga da tawaye da Allah wadai da miyagun kalamai. Aƙida ce ta khawarijawa. Annabi ya ce masahabbai waɗannan mutanen ba a yi su a lokacina ba, amma ya ce da Allah zai kaddara in haɗu da su, gani ga khawarijawa, ya ce wallahi sai na yi masa kisa irin kisan da aka yi ma'adawa, saboda haɗari ne a tsakanin al'ummar musulmi. Ya ce to in ka kalle su za ka sha mamaki. Ibnu Baz yake cewa ni a ƙarƙashin wannan ina nasiha ga 'yan uwa musulmi gaba ɗaya da mu zama masu saurare, masu kwantar da hankali, masu kallon abin da shari'a ta karantar mana da biyayya da ɗa'a ga waɗanda Allah ya ƙaddaro masu jagorantar mu. Kada mu yi tawaye, kada mu fita daga biyayya, saboda aƙida ce ta khawarija wanda annabi ya ce in ya haɗu da su zai masu kisa irin na adawa. Ya ku ƴan uwa musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya ga mu muminai dangane da abin da ya shafi shugabanninmu. Shi ɗan adam ko dai ya zama shugaba Ko ya zama wanda ake shugabanta. Wanda ya zama shugaba, jaraba shi ake yi, an faɗa mashi abin da zai yi. Idan ya ƙi yi, kai talaka, ai kamata ya ka koma gefe ka ja bakinka kai gum, kana kallo za a yi mashi naɗin tomtom a wuce da shi wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani shugaba face adalcin da ya ne kawai zai iya kwance shi. Lokacin da Abu Dharr ya zo ya ce, ya Rasulullah, kana ta naɗa gwamnoni, kana naɗa ministoci, kana naɗa jakadu, ka ƙi naɗa ni ya Rasulullah, ga mu muna cikin makusanta. Yana cikin mutane 10 farko da suka musulunta. Annabi ya dafa Abu Dharr ya ce, kaga Abu Dharr, wannan mukamin da nake raba bala'i ne, nadama ce, kuma wallahi duk wanda na ba sai ya Allah wadai a ran lahira, sai dai wanda ya riƙe da tsantsar adalci. To idan ka zo ka taso shi da zagi, to ta yana zaka sha? Sannan a duk lokacin da shugaba ya cuce ka, ya zalunce ka, ya tauye haƙƙinka, in kana so ka zama Ahlus sunna na gari, ba janye mubaya'ar ka za ka yi ba, a'a, waiwayawa baya za ka yi, sai ka ga annabi ya riga ya yi addu'a, an riga an gama da wannan mutumin. Annabi ya ce duk wanda ya jagoranci al'ummata, ya matsa masu, ya kuntata masu, ya kasa masa abin da ya kamata, ya Allah, duk radda ya haɗu da kai, Allah kar ka ɗaga mashi kafa, Allah kuntata mashi. To da addu'a da ni da kai za mu yi bata kai wannan ba. Manzo ne yayi kuma an karɓa tun kafin yayi, to balantana kuma ya riga yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shari'a ta musulunci ta fitar da wajibai da aka ɗora ma shugabanni. In dai shugaba yana so al'ummar shi ta ci nasara a duniya, ta ci nasara a lahira, to zai ɗora al'ummar akan matakai guda uku. Akwai abin da ake ce musu addaruriyat, dole ya masu su. In aka rasa ɗaya, wannan shugaban ya faɗi, ya taɓe, ran lahira shine abun kallo, wuta kuma sai abin da ta ci daga jikin shi. Sannan akwai abin da ake ce musu alhajiyat, ababe ne na buƙatuwar yau da kullum. Akwai kuma attahsiniyat, a rufa a tada kai kenan. Waɗancan daruriyat wanda ake so kowane mai mulki in dai yana da wannan power ya kare wa al'ummar shi, shine ya tsare wa al'ummar shi addininta, kar ya bari addininta ya tawaya. To kaga addini a mulki na demokaradiyya ai ko F ma bai samu ba, dan zero ya samu. Kullum cewa ake ita demokaradiyyar ta yi yamma, musuluncin kuma yana gabas. To dole shugaba ya tsare wa al'umma addinin su, dole ya tsare masu rayuwarsu, dole ya tsare masu mutuncinsu da hankalinsu, dole ya tsare masu nasabarsu, kar ya bari a yi ta zinace-zinace ana haihuwar 'ya'ya marasa nasaba. Sannan ya tsare masu dukiyarsu, kada ya bari ana taɓa masu. Duk shugaban da ya kasa samar da waɗannan ababe guda biyar, ya riga ya gaza, ya riga ya faɗo warwas. Amma kai talaka irina wanda ya fahimci addini, in ka buɗe baki ka ce Allah ya tsine mashi, akwai yiwuwar ku duka biyun za ku shiga wuta. In ka ce Allah wadai, ni me yasa ma na zaɓe shi, ni na janye ƙuri'ata, a lokacin da ake ƙoƙarin cukwikuye shi a tafi da shi wuta saboda ya kasa addaruriyatul khams, kai kuma a lokacin za a cukwikuye ka a kai ku wuta tare, kai kuma saboda ka zage shi. Kaga tarbiyyar addini an tsara mana komai. Duk wanda ka ji yana ta zagin gwamnati, ka tabbatar da khawarijawa ne. Da annabi zai dawo da shi da adawa farashin su ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Abdullah dan Abbas yake cewa, ya al'umma, nan gaba za ku samu shugabanni da jagorori masu bala'in son kai bayan na wuce. A gaban ka zai cuce ka, ya maka son kai, kuma ya kallafa maka kai tafi. Kuma za ku riƙa ganin suna aikata abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba. Sai sahabbai suka ce, to ya Rasulallah, idan muka haɗu da irin waɗannan shugabannin, me ya kamata mu yi? Annabi ya ce, to adduna alhaqqal ladhi alaikum, duk haƙƙinsu da ke kanku ku ɗauka ku ba su, wa tas'aluna Allah alladhi lakum, naku kuma da suka ƙi maku ku roƙi Allah ya ƙwato maku. In Allah bai ƙwato maku a nan ba, zai ƙwatan maku a lahira. Amma kana ce Allah ya isa, Allah ya tsine, Allah kaza, Allah kaza, ka riga ka taɓe. Yanzu yar jarin da ka zuba inda zaka kwashe lada a jikin azzalumin mai mulkin ka, yanzu ka riga ka tuntsirar da gorar. Zaka je lahira ka zage shi a nan, bai ji haushi yayi ba, ka je lahira ka tuntsirar da ladar ka tunda ka zage shi a lahira, a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya al'ummata, duk wanda ya kyamaci wani abu daga waɗanda yake suke mulkar shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to lallai ku yi haƙuri, domin duk wanda ya janye mubaya'ar shi daga shugaba, to yayi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Da shi da Abu Jahal da irin su Abu Lahab da Alwalid ibn al-Mughira sun mutu mutuwa iri ɗaya. So da kaga akwai haɗari kenan akan wannan. A cikin hadisin Abi Bakar, annabi yake cewa duk wanda ya wulaƙanta shugaban shi, ko da kalma, ko da alƙalami, ko da aiki, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ka wulaƙanta shi. So da haka zai wulaƙanta a duniya, Wulakancin lahira kuma shine a cikuikuye mutum a kai shi wuta. So da ko me yayi maka, ko me yayi maka, wani ya ce, "Ya Rasulullah, yanzu ko ya matse ni ya ƙwace dukiyata?" Ya ce ko ya matse ka ya ƙwace dukiyarka, inda ya umarce ka da abin da bai saba ma Allah ba, dole ka yi. Saboda ai gidajen guda biyu ne. Zaman duniya zama ne na yada zango ƙarƙashin bishiya, romanka na lahira, kuma can ka fi so ka dace, inda mutum hankalin shi na da hankali. Sannan ya kamata ga duk wanda ya yi mubaya'a ko ya yi zaɓe ya saurari maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wani zai ce, ai wannan gwamnati masha Allah, saboda ta jam'iyyar su ce, kuma ana wurgowa a window ana ba su. Wani kuma ya ta zagi saboda bai samun komai. Annabi yake cewa, to wallahi ka saurara ka ji, bawan dinari ya halaka, bawan dirhami ya halaka, bawan tufafi ya halaka. Wane ne bawan dinari halakakke? Annabi ya ce wanda idan masu mulki suka ɗauka suka miƙa mashi, sai ya ta tafi yana yaban gwamnati, ya ce wannan gwamnati tana rabon masha Allah. Annabi ya ce in dai saboda an bashi ne ya ce komi ya ji, to wannan mutumin halakakke ne. Wa in lam yu'ta sakhita, in ba a bashi ba ya ta faɗa. Akasari zagin da muke wallahi saboda ba a ba mutum ba ne. Da an zagayo an ɗan kuncuno maka, da kai ma ka yi biyayya ka karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya haka ya taɓe, ya yi asara. Annabi ya muguwar addu'a ya ce, ya Allah, duk mutumin da ya zama haka, to idan wata musiba ta same shi, Allah kar ka yaye mashi. Hanya ta biyu da ta uku da shaidan ke bi ya halaka mutane, bayan ya ga ka gagare shi bid'a, sai ya saka ka a cikin manya-manyan zanubai, sai mai da mutum ƙarya, zina, luwaɗi, shi sauransu. Hanya ta huɗu, in mutum ya gagara haka, sai ya kai shi cikin ƙananan zunubai. Ƙananan zunubai su ne yan abubuwan da kake ga ai mutane baka tauye masa haƙƙinsu ba, ai kuma baka ci haƙƙin kowa ba, shikenan sai kai ta yi. To Annabi yake cewa, Aisha radiyallahu anha, ina ka shedinki da dukkanin ƙananan zunubai, domin idan suka taru halaka ki za su yi. Mataki na biyar da shaidan ke bi shine sai ya mayar da mutum, ya shagaltar da mutum da halastattun abubuwa. Ga abubuwan da ya kamata ka yi na wajibi ba ka yi ba, sai ya dawo da kai halas. Shikenan sai kai ta ɗinke-ɗinken kaya, kai ta cin nau'ukan abinci, kai ta samar da ababen hawa, kai ta fenti da gina gidaje. Hanya ta shida da shaidan ke bi ya halaka mutum, sai ya ɗauki aikin da ya fi aiki na ƙasa, ya tura ka, ya ziga ka, ya kwaɗaitar da kai ka yi, ya hana ka na sama. Kaga yanzu ka biya ma yaranka kuɗin makarantar boko abu ne mai kyau. Shaidan sai ya zo ya ce ka biya masu, karatun nan na zamani ya zama lalura, mu da ba mu yi ba gashi muna cizon yatsa, amma na islamiyya sai ya ziga kai ce kar ka biya, ma ya kamata a ce malaman su riƙa yi dan Allah. To yanzu shaidan yana nan a gefe ya gama da kai, kai ma kana aljihun shirin lahira kuna tare. Idan shaidan ya gwada waɗannan matakai kaf guda bakwai, guda shida ya kasa, sai ya tafi da kai mataki na bakwai. Mataki na bakwai shine sai ya koma ya riƙa zugo mutane su yi ta tsine maka, su yi ta zagin ka, su yi ta Allah wadai da kai, ka rasa me kai wa mutane, su yi ta zagin ka. To wannan matakin shi yake aje annabawa da manya-manyan waliyan Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Qumu ila salah yarhamukumullah.